One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Akramakallah, ya ake wankan janaba?
Wankan janaba wanka ne da ake yi don a kawar da janaba. Janaba kuma tana faruwa ne idan mutum ya sadu da mace, ya saukar da mani ko bai saukar da mani ba. Domin wasu sukan tsammanin cewa idan aka samu sexual intercourse tsakanin mace da namiji, matuƙar bai saukar da mani ba, babu komai a kansa. A farke ake magana. Eh, a farke. Manzon Allah ke cewa idza jalasa baina shu'abiha al-arba thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Indi har ya tsuguna a tsakanin cinyoyinta ya biya bukatansa, ko ya saukar da mani ko bai saukar ba, manzon Allah ce wanka ya wajaba a kansa. A wata ruwaya manzon Allah ke cewa idza iltaqa al-khitanu al-khitana faqad wajaba al-ghusl. Idan kaciya ta gamu da kaciya, matuƙar an samu intercourse, kuma ta shatin kaciyar kata ya wuce a jikinta, to shikenan wanka ya wajaba maka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan a halin mafarki ne, duk wanda ya mafarki ya sadu da wata mace, sai dai fa idan ya zubar da mani za a ce wanka ya wazamtu wajibi a kansa. Amma in kawai gani yayi wani abu ya shiga tsakani kuma bai saukar da mani ba, ko a mafarkin kuma da ya tashi bai ga wani alamar mani ba, to shi wannan babu komai a kansa. Wasu kuma suna tsammanin cewa a'a, sai dai saduwar da aka yi ta aure ta halal ne kaɗai ake yin wankan janaba. Ba gaskiya ba ne ba. A dukkan saduwa ta halal ne ko ta haramun ne, idan dai har an yi ta, to fa dole ne a yi wankan janaba. Don manzo Allah ce idza jalasa baina shu'abiha al-arba thumma jahadaha idza iltaqa al-khitanu al-khitana, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad wajaba al-ghusl. Amma yaya ake yin wankan janaba? Shi ma wankan janaban gida uku ne, dukansu kuma ya halatta. Amma akwai mataki na farko wanda shine mataki na ƙololuwa, shine first class wanka. Yanda ake yi shine mutum bayan ya fara da tsarki, tsarki dai yanda aka sani, ya wanke al'aurarsa, ya kawar da ƙazanta, a sa'an nan sai ya yi alwala. Alwalar nan zai fara da fara wanke hannunsa a wajen kaskon, ya tabbata cewa ya tsaftace shi yadda ake yin alwala, sai ya yi alwala yadda aka saba yin alwala. Sai dai kawai in ya zo ba zai wanke ƙafarsa ba irin yadda ake wankewa a ƙarshen alwala. Daga nan sai ya ɗebi ruwa ya zuba a kansa a sau uku, ya kwaranya a kan ruwa a kansa sau uku. Bayan haka sai ya wanke tsagin jikinsa tun daga sama har na ƙasa na ɓangaren dama, sai ya sake dawowa ɓangaren hagu ya wanke shi kenan, sai ya ɗan gusa ya je ya wanke ƙafafuwansa. Wannan shine wankan janaba mafi ƙololuwa mai daraja ta farko, first class kenan. Sa'annan akwai na biyu wanda shi kuma ana fara yi ne da yin alwala yadda aka saba har zuwa wanke ƙafa kamar da na faɗa. Daga nan sai a zuba ruwa sau uku aka, sai a wanke ɓangaren jiki na dama, sai kuma a wanke ɓangaren jiki na biyu. Wannan shine mai mataki na biyu. Shine mataki na uku kuma shine wanda mutum bai ma yi alwalan ba, in dai yayi niyyar wankan janaban ya zuba ruwa a jikinsa, Malam Muhammad Sani, ya gaure ko ina, wanda malamai suke cewa da za a yi yayi wato ya koma ya ja da baya da baya ya tumbatsa a cikin kogi da niyyar wankan janaba, shi ma wannan wankan janaba sai yayi, sai dai mai mataki ne na ƙarshe. Sannan abu na huɗu shine aka na iya kawar da wankan janaba ta hanyar yin taimama idan ya zamto babu ruwa, ko kuma ga ruwan amma ba zai wadatar da kai sha ba, kaga ba za ka ce ba za ka daina shan ruwa ba, da shi za ka yi dan ka yi wankan janaba, ko kuma a'a sanyi ne ya hana ka taɓa wani ruwan kuma babu ɗumama, wani ruwan da yake ɗumamamme, shi ma ya halatta ka yi taimama. To kaga abubuwa guda uku nan ko huɗu nan in ce da su ake kawar da janaba. Wallahu a'lam.
Akramakallah, tambaya ta biyar ɗin ma kamar ka riga ka amsa ta.
To.
Da ya ce wai da gaske ne idan mutum ya yi zina ko da ya yi wanka to wankan bai yi ba saboda ya yi zina ne, wannan zunubin wuta ce kawai za ta wanke shi?
A'a, ba wani maganan wuta za ta wanke shi. Ai da mutum ya yi zina bai zamto kafiri ba. Kuma da mutum ya yi zina zai iya zuwa ya yi aikin alheri ya ma shiga aljanna. Ba wai dole in mutum ya yi zina sai ya shiga wuta ba, tunda akwai tuba. Idan ko mutum ya tuba kamar ba bai aikata laifi ba ne ba. Saboda haka ba gaskiya ba ne ba cewa wai wankan janaba kaɗai ga saduwan halal ne.
Amma ta zina haramun ne. Wanda ya yi zina idan bai wankan janaba ba, to kuma akwai wani ƙarin laifi a kansa bayan na zina, shine wankan janaba da bai yi ba, kuma zai zauna a cikin najasa ba, kuma zai zauna a cikin rashin tsarki kai in so in ce, sai zanto cewa haka duk ibadun da ya yi biya yana yin su ne nan gaba babu tsarki, kuma Allah ba zai karɓe su ba, sallar sa da sauran ibadun da ake yi da tsarki. Wallahu a'lam.